Masu zagi na sun ji kunya. Kun ji su tsit ko?
Tirƙashi, masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka a wannan tasha taku ta Islam and Muslim TV. Muna muku barka da warhaka. A ci gaba da shirye-shiryen ke kawo muku wanda ya shafi nasihohi, sharhi, huɗuba da dukkanin abin da ya shafi musulmai, musulman Arewa, Najeriya, Afirka da duniya gabaki ɗaya. A yau cikin wannan shiri namu, kamar yadda kuka ɗan ji a kamar farko, inda shi Dr. Ahmad Gumi ya fara nuni ga cewa abin nema ya samu, wato kamar martani ne aika zuwa ga munafukai, a kamar yadda abin yake nufi haka, cewa wannan ƙuduri da ya kawo bayan dawowan shi zuwa Iran da ya je cece kuce da wasu malamai daga cikin Izala suke sukan shi, ya nuna cewa yanzu dai abin da aka kawo duniya ta gane dai gaskiya ne, kuma wanda ya soke shi shine ya ji kunya. To ba tare ɓata lokaci, masu kallon mu, idan wannan karin shine farko da ku fara ziyartar wannan channel namu, ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku yi mana share, like. Kar ku manta ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da mun ɗaura. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Biyo bayan taro da aka haɗa, wato taro na musulunci da ƙasashen musulmai na duniya, wanda ya aka yi shi a shekaran jiya kenan a ƙasar Maka, wato Makkatul Mukarrama, inda ya samu halartar mutane, malamai na addinin musulunci na mabiya daban-daban mazhabobi, wato mabiyan mazhabobin musulunci daban-daban, wanda ya haɗa da malaman Shi'a, malaman Izala, malaman ɗariƙa, Salafiya na faɗin duniya daban-daban, wanda ita kanta Iran ɗin da ake suka a matsayin ƙasa ce ta 'yan Shi'a da kuma yaɗa zagin sahabbai da kuma wasu abubuwan dai wanda ba su danganci aƙidan musulmai na alkhairi ba. To ƙasar dai Iran ta samu ta halarci wannan taro da kuma mutane nan malamai daga nan Najeriya daban-daban, har da shi shugaban Izala na Jos, wato shi Sheikh Sani Yahaya Jingir, da kuma sauran wakilan shi a ganin Najeriya, inda kuma ya samu halartar su Dr. Prof Makari da su manya-manyan dai malamai na fannin ɗariƙan Tijjaniya da kuma ɗariƙoƙi dai gaba ɗaya da muke da su a Najeriya, irin su Kabara da Malam Kabara da dai sauransu dai. A kuma fannin shi sunna, kamar yadda kuka ji, akwai malamai daban-daban da suka samu halarta wannan taro da aka yi domin haɗa kan al'ummar musulmai gaba ɗaya wurin fuskantar ƙalubale da yake tunkarar musulunci kuma ƙasashen musulmai da ake musu kisan gilla, inda shi shugaban wannan taro da sakatarori wanda suka haɗa da manya-manyan malamai na musulunci na duniya suka jawo hankali akan wannan rarrabe-rarrabe da ake yi da kuma soke-soke da nuna wariya tsakanin musulunci a duniya bai kamata ba. Ya kamata a ce duk inda za a samu musulmai a musulunci su haɗa kansu domin barin ƙofa shi wani ke zuwa ya ci mutuncinka, kamar yadda muke gani a ƙasashen da suka shafi Gaza, yadda ake musu kisan gilla, ba mata ba, ba yara ba, ba kuma marasa lafiya ba, yadda ƙasar Isra'ila take musu kisan gilla ba dare ba rana. To masu kallon mu dai, ba tare ɓata lokaci ba, wannan martani dai ya biyo baya ne inda shi Dr. Ahmad Gumi yake ƙara murna, yake cin cewa wannan ƙuduri da ya je bayan ziyarar shi ƙasar Iran da ya kawo Najeriya, aka yi ta zagin shi, masu ce mai ya je domin ya kawo aƙidan Shi'a, wasu ma na cewa kwangila aka bashi, marewanta dai zance daban-daban. To malam dai ya yi ɗan tsokaci kaɗan daga ciki ne muka yanko domin mu sa muku don ku ji kuma ku amfana. Allah ya sa wannan taro da aka yi na duniya musulunci gaba ɗaya ya kawo alkhairi kuma ya kawo mana zaman lafiya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ya haɗa kan musulman duniyan Falastin da musulman duniyan Iran da musulman duniya Najeriya da dukkanin ahalin musulunci ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya karɓi ibadunmu a wannan wata na Ramadana mai albarka. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. To masu kallon mu dai, ga dai wannan jawabi na malam, amma kafin nan mu sa muku, kar ku manta ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku danna mana like, comment da share. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Mun gode.
Wannan hamasa na addini da kake gani ƙasashen Larabawa, sai da 1948 aka kafa ƙasar Isra'il, sannan sahawan ta dawo. Kishin musulunci. Rarrabuwan nan ma da aka yi, rarrabuwa da aka yi, yanzu ana ƙoƙarin haɗuwa. Kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, albishiri, alhamdulillah, Saudi Arabia, Rabitatul Alam Islami ta tara malaman duniya, ta zo a ce a zauna a haɗa kan musulmi ba tare da kula da aƙidar shi da ɗariƙar shi da wasu ba. Musulmai ku zo ku haɗa kai. Yanzu wannan watan aka yi wannan mitin ɗin Arabiya Islami, kuma sun kira 'yan Shi'a da malaman Shi'a ma sun je wurin. Sai na ce, kai, masu zagi na yau sun ji kunya. Masu zagi na sun ji kunya. Kun ji su tsit ko?
Eh, munafukai.
Saudi Arabia a zo a haɗu a taru, shi ma na Saudi Arabia har ya wuce gona iri, domin shugaban Saudi Arabia, shugaban Rabiɗan, har zuwa Hindu suke yi, har zuwa wayannan Modi na India mai kashe musulmi, da China masu kashe musulmi, masu har zuwa wurin suke ce ku zo a haɗa kai, haɗa kai. Nahnu aula mu haɗa kanmu. Tunda yanzu Saudi Arabia ta ce a haɗa kai, masu bauta wa Saudi Arabia za su yi tsit, amma ni na ce a haɗa kai ne don Allah Rabbul Alamin ya ce wa atasimu bi hablillahi, don Allah ya ce ne, ba wai don wani Saudi Arabia ko don wani Iran. Kuma na ji kunya ma a ce Iran ma za ta kira, a ce me yasa za ta riga mu kira? Kamar muna sunna, kada mu jira ko wanda suke bid'a ko wasu abu su jira, mu jira wai sai sun kira a haɗu. Mu ya kamata mu me? Mu ya kamata mu kira. Saboda haka an ce a kira, kaka ce a'a, kaka ce a'a. Addini ya ce ai, sunna ta ce ai, ijma'in malamai ya ce ai. Yanzu maganan haɗa kai ne, domin mun ga uwar bari, sun ga abin da ya faru a Gaza. Abin da ya faru a Gaza, an naɗe hannayen musulmai duka, bayi ne, ashe dukan mu ba mu sani ba. Bayi ne na yanci, ba mu da yanci, ba mu da iko magana. Bayi ne na iktisad, ba mu da kuɗi, domin ka san bawa kuɗin shi kuɗin waye? Kuɗin wa? Ashe man nan da kake gani Saudi Arabia, Iraq da wani, Iran ne kaɗai a yi mata adalci. Iran ce kaɗai a cikin waɗannan ƙasashe wanda yake ita ba baiwar Turawa ba ce, domin me? Ghulibatir Rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalibihim sayaghlibun. Dama suna yaƙi da Roma tuntuni, so ba sa sunkuya wa wani. Ba wai dan musuluncin su ba ne fa, ba dan aqidar su ba ne. Kada wani ya ce kuma gashi ya fara mai ba. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum fil jahiliya khairukum fil Islam. Daman ko da suka zo musulunci da ƙarfi, suna da hadara, suna da sarakuna. Yanzu ba muke maganan Cyrus biyu ba, ya taimaka wa Yahudawa, ya ce ku je a gina ma Baitul Maqdis. Suna da hadara, saboda haka suna da wayon yadda ba za su duka Turawa su tattaka su ba. Amma mun fa ba mu da yanci, ba magana, ba mu iya magana. Ana kashe 'yan uwanmu, mata na kuka, yara na kuka, yaro ɗan ƙarami an kashe mai uwaye, kowa ya zauna yana ya Rab, ya Rab, yana yastaghis billah. Amma ga mu can muna kallo, ba abin da muke yi. Dukiyar nan da kuke ji, dukiya, dukiya, dukiyar nan da ke ji, duwal Khalij da gas ɗinsu duka na Turawa ne, kayan Turawa ne, su abiduhum, kayan su ne. Shi yasa duk yadda kake neman fund kai wani aiki na ƙwarai, malam ya ji ya tsaya ya ce ba makarantu ba kaza, ku taimaka ayi abu. Ina in akwai wani wanda ya taba taimakawa aka yi wani mashru'i ma mai ɗan abu, shine Gaddafi. Da aka je yana inkarin sunna, aka aika su malam wurin shi, suka mai wa'azi, ya ce ya bari, sai turo Land Cruiser guda shida masu kyau, ya ce gashi a je a dinga wa'azi a daji. Guda shida. Gaddafi. Bayan haka wai turo wani abu, duk kuɗi na ke zuwa Turai. Sai kuma ya taɗawaluna fil bunyan, ba su da wani hammi sai mun fi ku gida, mun fi ku tsawon gida, mun fi ku tsawon gida, hufatun uratun urat ru'al ghanam. Sai dai wannan yana da Burj Khalifa, wannan yana da Burj Jidda, wannan na da kaza, wannan na da Line, wannan na da Neom, gine-gine kawai, kuɗi.
Kuɗin da zai iya taimakawa ya musulunta duniya, sai gine-ginen banza. To zuwan Isra'il, ina son gaya muku, wallahi alheri ne ga musulmi, domin an yi nisa da Allah, sai Isra'il ne suka tuno muna muna da Allah, su suka tuno muna muna da manzo, su suka tuno muna muna da littafi, su suka tuno muna da addini. Shine aka samu sahwa. To yanzu bayan yaƙin Gazzan nan za ku ga wata sahwa da za ta zo. Sahwa shine na farko, kowane musulmi ya gane mu muna da rauni, dole mu haɗa kanmu. Saboda haka wannan 'yan riƙa, me kuke cewa, 'yan ra'ayin riƙau ɗin nan yanzu za a basu don komai a kuɗin masu ra'ayin riƙau. To yanzu kowa ya gane a haɗe, a haɗe shi ne Allah ya ce a yi, shi ne ƙarfinmu, domin mun ga ba mu da ƙarfin. Ƙarfinmu a haɗuwanmu ne. Ya waqi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku jaya, ƙarfinku zai tafi. Ku haɗe, wa atasimu bi hablillahi jami'a. To gashi nan an gane, Saudi Arabia ta gane haɗuwan nan shine magani, Iran ta gane haɗuwan nan shine magani. To yanzu wurin haɗuwan ne sai hikima, domin 'yan ra'ayin ƙau suna nan suna jira, da sun ga an fara kusan haɗuwa sai su fara fitar da abubuwan da lokaci ya shafe su. Sai a fara maka magana, in 'yan Shi'a ne su fara magana, a wayancin su suka kashe Aliyu bin Abi Talib da Asibt Ahlul Bait. Ba mu muka kashe su ba, wanda suka yi sun tafi. La tilka ummatun laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu. To kun gani, sun kare, ba mu muka yi ba. Su kuma suna zagin sahabbai, suna rubuta suna, to ku bari, ku bari, ku bar zagin sahabbai. To kuma na je Iran din na gani, ni na je Iran na gani bambancin ma na Iran da wanda aka yi a Riyadh. Na Iran, shugaban ƙasan Iran wanda hannun makamai na hannun shi shine ya halarci na malaman. Ba wai malami ba ne, a'a, shugaban ƙasan ya halatta, kuma ya ce wa'annan mutane da suke taimaka mutanen Gaza, ko da yake Gaza 'yan sunna ne, Gaza 'yan sunna ne, su Ahmad Yasin da suka kafa ta duk 'yan sunna ne, ba wani abu shi an ci tare da su, amma za mu taimaka musu, za su taimaka musu. Kuma Gaza ɗin 'yan Hamas ɗin sun fito alanan sun faɗa, muna gode wa ƙasar Iran da ta taimaka muna da wayannan makamai. To muna so gobe insha Allah mu je 'yan Hamas ko mutanen Falastin, kai musulmi su ce, ya Allah mun gode, tun daga Najeriya har Egypt har Saudi Arabia har Pakistan, mun gode da taimakon da kuka ba mu, mu go mu murƙushe wayannan masu ɓarna cikin ƙasa. Shi ne muke jira, shi muke jira, shi muke fata. To kamar yadda muke kiran haɗin kai a can bai da ma'ana, kuma mu ba mu haɗa kanmu a nan ba. Haɗin kai ba wasa ba ne, umarnin Allah ne. Kan mu jira wai to don Saudi Arabia ta yi da Iran ta yi wai mu yi. A'a, ba mu bautawa Iran ko Saudi Arabia, wa muke bautawa? To Allah ya ce haɗu. So kai mai saurare, ka ce wannan umarnin da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, in an tashi ran tashin kiyama Allah ya ce me kai na haɗa al'umma Muhammad, me za ka ce? Me za ka ce? Me muka yi? Saboda haka in kana yin wani abu da al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba kai ba ko ba ku ba tana kyama, in al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kyaman shi, don Allah ka ajiye shi a gefe, ka zo ka haɗu da al'umma. Kowa ya ajiye abin da yake a gefe ya zo ya haɗu da me? Al'umma. In ba a yi haka ba kuma to ana nan da matsala. Amma in an yi haka ba abin da zai shafe ka, kuma ba ku san wani abu ba. Inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Addini nan fa sauƙi gare shi, sauƙi. Amma in ka ce za ka bi ko ɗariƙa ne ko wani aƙida ne ko wani abu, wahala gare shi, za ka ƙara kanka wani lazimin da ba a sa ka ba.
Abu da yake mustahabi ka mai da shi wajibi, ka ƙara wa kanka me? To shi mutum ma abinda Allah ya ce ayi, Allah ya ce kalla lamma yaqdi ma amara. Lokacin da za a sa mutum cikin kabari, kalla lamma yaqdi ma amara, bai yi abinda aka ce ba duka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da aikin shi zai sa shi aljanna ran tashin kiyama, babu shi. Ba mu yanda wanda aikin shi zai sa shi. Sai Aisha ta ce ma hatta anta? Yace hatta ana, illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi. Sai Allah ya lobe ni da rahamar shi. Mu rahama Allah muke nema, amma shi kuma Ubangiji dan tausayin shi alhakim, duk lokacin da kai ɗan yunkuri ko da baka kare ba, sai Allah ya ƙara maka da shi. Wa kafa Allahu almu'minina qital, amma sai sun shirin qital, wa a'iddu lahum mastata'tum. Kun gane? Saboda haka kiran da muke a zauna lafiya, kiran da muke a haɗa kai, muna yi ne ba don wasu ƙasashe ba. Aqidan muna nan, aqidan mu muna nan ala aqidatu salaf, kuma muna nan ala mazhab al-fiqhi as-salafi al-maliki na gaske, wanda aka ɗauko shi daga Madina mutawatiran har zuwa nan. Me yasa Ibn Salah ma yayi magana, Abu Zaid ya ce baya halatta wani ya bi wata mazhab ba wa'annan hudun ba. Dan me? Dan wa'annan hudun sun zo mutawatir, ba yuwa, bai yuwa musu ƙarya. Yana ba za ka iya zuwa fito kai wa Malik ƙarya ba, domin an kare mazhabin shi. Amma wani ba shi ba za ka yi mai ƙarya, Sauri za ka yi mai ƙarya, Allah za ka yi mai ƙarya, duk za ka yi musu ƙarya. Amma shi fa a'a, ɗalibai sun kare wannan mazhab. Saboda haka ina fata ku ɗaliban wannan makaranta, don Allah kada ku yi wasa da wannan mazhab ɗin, don Allah ku riƙe shi, ku gadar da shi 'ya'yanku har taqumu sa'a. Domin Allah ya ce la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina ala haqq la yadurruhum man khadhalahum wa hum ala dhalika ila an ya'ti amrullah. Har al'amarin Allah ya zo, za a samu wata ta'ifa tana nan kan gaskiya, kuma babu gaskiya, babu gaskiya kamar wanda ta fito daga Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shine fikihu. Bayan su mutane za su ta zuwa su ta muku waswasi kaza kaza, ai ta jinginawa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙarya. Allah tsare mun, shirya da mu. To an Abi Huraira, muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taqumu sa'a hatta yuqatilu al-yahud, hatta tuqatilu al-yahud, hatta yaqulu al-hajaru wara'ahu al-yahudi ya muslim hadha yahudiyyun wara'i faqtulhu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Allah ba zai busa ƙaho ba, zai sa a busa ƙaho ba, duniyar nan ba za ta ƙare ba har sai kun yaƙi Yahudu, har ya je laɓe bayan dutse, dutsen ya ce ya muslim, kai musulmi zo, ga wani Bayahude bayana, kashe shi. Za a yi wannan yaƙi, kuma an fara yaƙin nan tuntuni, tun lokacin da yara suke jifan Yahud da duwatsu. Shi yasa wani ba Misri, wani ba Filistin ya ce wa qad nataqa al-hajaru, wa qad nataqa al-hajar, dutse ya riga yi magana. Domin me? Mun kai ga wani ne sun an raunana mu har ya kai ba mu da wani makami, ba mu da maki sai dutse. Da dutse ake yaƙin Yahudu, su kuma da bindiga. Wato Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'wil hada shine za ku zo wani matsayi na yaƙin Yahudu har dutse ma zai taimaka muku yaƙin su, dutse. Kun gane? To amma yanzu ku dawo ku yaƙe su yanda ake yaƙi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan minbari yace ala alquwwatu ar-ramyu, ala alquwwatu ar-ramyu, ala alquwwatu ar-ramyu. Missile shine quwwa, missile. Shi yasa kun ga Pakistan tana yin missile, Iran na yin missile, su wai na ƙasashen biyu, Turkey suna yi. Ok, na ɗauka NATO sun hana su. Turkey na yin missile, sai wani kuma sauran suna bacci. Su wayancan ƙasashen Khalij, missile ɗinsu sai dai a yi gida ya sama, ba sai da za su ba. To missile ɗin nan shine kayan yaƙi. Saboda haka muna fata, ko baka ga wannan wa'adin ba, in lokacin ya zo ba mai iya tare musulmi. Kuma ina gani in sun yi ƙoƙarin taɓa wannan masallacin nan, to gaba ɗaya za a narke a zama abu ɗaya. Amma duk yanzu da abin da ke a kan mu, mu haɗa kanmu, Mu bar bambance-bambance tsakaninmu, mu cire bambance-bambancen. Wani zai ce, "A'a, zo da bambance-bambance." A'a, in ka zo da bambance-bambancen, ba za a iya haɗuwa ba. Ba za a iya ba, welding ɗin ba zai yi ba, ba zai haɗu ba. Sai mun cire wannan bambance-bambancen, mu riƙe abin da kowa yarda da shi, to sannan ne za mu samu nasara. Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Ko ya shiga ne?
Ya makale.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: تعينت النجاسة, to coɓe mbangi to neɗɗo, gusila mahalluha, o loota to o yi'i ɗe memi. Fa iza ntabasat, to bo ɗe cankitake, cilley ko coofe, gusila sawbu kullu, sey o loota limsere makko fuu. Ta yi iyaka to keerol to ɗe memi, sey loota iyaka to ɗe memi. Ta bo yi'a keerol to ɗe memi, sey loota limsere maaɗa fuu. Ya'ani ko modibbo yiɗi holla en anna najasata, kanji coɓe, iza urifa aynaha fi badanin, to in andi to ɗe memi to ɓandu, aw sawbin ko limsere, aw makanin ko bigeere julde, aw makanil musalli ko bigeere julde juuloowo, gusilat, sey in loota ɗon to ɗe memi. To in limsere in loota nde, to in ko in we'itata in julda in loota ɗum. Wa uzilat, in sottina ɗi. Wa in lam tu'raf, to in anda an najasatu bi ayniha, to najasa ɗum memi, aw mahalluha ko bigeere majjum, fi sawbin dow limsere, gusila kullu, sey in loota limsere nden fuu. To ɗe memi ma ko to limsere maaɗa ko to dango maaɗa, sey loota iyaka to e keerol to ɗe memi to dango maaɗa. To in limsere maaɗa, sey nanga keerol to ɗe memi, sey loota, sey lullita ɗum. Ta bo anda keerol to ɗe memi, sey loota limsere, to keɓa ndiyam ngaɗa lullita, ta yiɗi ɗon ngaɗa kaati sey ngaɗa. Qala ta'ala fi suratil Mudassir, o wi: "Wa siyabaka fatahhir", ceniiɗo wi limsere maaɗa seninaande. Wa li hadisi Hawlata binti Yasarin qalat: "Ya Rasulallah", Hawlatu wi: "Ya Allah lilaaɗo, laysa li, mi wala goɗɗum, illa sawban wahidan, sey limsere wayre, kayre mi nyallidata, kayre mi waldata, kayre mi yetta ko toye. Wa ana ahidu fihi, mi ɗon waɗa ƴiiƴam to mayre, ƴiiƴam e waranayam kuma e nden ɗon limsere." Qala laha sallallahu alayhi wa sallam, sey lilaaɗo wi mo: "Fa iza ɗahurti, to ƴiiƴam maaɗa darake, fagasili mawdi'a dami, sey nanga to ƴiiƴam ɗam memi, sey loota, summa salli fihi, sey julda e nden ɗon limsere." Ɗum holli shari'a nan limse maɓɓe ɗuuɗa. Sey ngi'a debbo limsere muɗum wayre, gorko ma limsere muɗum wayre. Wa hadisu Jabir bin Samurata qala: sami'tu rajulan, mi nani goɗɗo gorko, yas'alu nabiya, mo ɗon ƴama ceni lilaaɗo. Qala, o wi: "Usalli fi sawbi allazi atiya fihi ahli, si mi ɗon julda e limsere nde pukkodiimi e debbo am, pukkodiimi e debbo am e limsere naftoriimi e makko, si mi julda e mayre?" Qala alayhi salatu wassalam: "Na'am, e illa an tara fihi shay'an fagasilhu." Sey dai ta yi goɗɗe coɓe to limsere maaɗa, sey nanga keerol to ngiiɗa ɗum memi, sey loota, sey njuula nder majjum. Sey o wi: "Wa man shakka", ko moye woni anda, fi isabati najasati, dow heɓki coɓe, imo yi'a ɗo coɓe memi ko ɗe memaay, nadaha, sey o heɓa ndiyam, sey o mecca bigeere nden. Fa in asabahu shay'un, to goɗɗum memi um, shakka fi najasatihi, imo ɗo hon Waɗa cakka dow wartugo majjum najasu, fala nadaha, to o meccata ndiyam to majjum. Wa man tazakkara najasata, ko moye siftori e coɓi, wa huwa fi salati, o fuɗɗi julde, sey o siftori ay coɓi e ngoodi to limsere makko, ko to ɓandu makko, ko ɗon to o juulata, qada'a, sey o taƴa julde nde. Illa an yakhafa khurujal waqti, sey to o huli wurtaaki carel. O wi to o wi o taƴay o yaha o loota, to naange no yanay kuma ra'in julde asira ko zura, ko naange no fuɗoyay ra'in julde fajiri, ko kuma carel de no wurtoto. Wa man salla biha nasiyan, ko moye julde e coɓi dow anda, wa tazakkara, sey o siftori, ba'da salami, ɓaawo o silmi, a'ada fil waqti, to e carel sey o watta nden ɗon julde, to carel wala julde makko waɗi. Allah laamiɗo heɓtina en diina meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam. Ina son ƙara ɗan bayani. Jarabawa da za mu yi shi ne fasali na farko kafin fasalin tahara na Al-Akhdari. Za a yi tambaya insha Allah daga baya, wanda ya ci za a ba shi 5,000 ya buɗe baki insha Allah. Amma tambayar za a yi ne a fasali na farko kafin fasalin tahara na gobe ke kawai. Saboda haka ku je ku karanta shi, Al-Akhdari, fasali na farko, insha Allah gobe za a tambaya in wanda ya ci nasara.